أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A ci gaba da bayanin da muke a hukunce-hukuncen aikin hajji da umra, mun kasance muna magana ne akan abin da ya shafi yanka, sannan ko muka zo kan bayanin idan mutum ya gama yanka sai kuma ya je ya saisaye ko ya yi aski. Wanda muka ce idan mutum ya rasa yin yankan saboda wani dalili, to shi wannan askin ko saisayen ya yi ƙoƙari ya zama bai wuce ranar 10 ga wata ya yi ba. Amma sauran ayyukan Maka kada ya je ya yi su in bai yi wannan ba, ya bari ya gama da yanka, dama ya yi aski, sai ya je sauran ayyukan Maka. A wannan wurin ya kamata in ɗan wani kira ga mahajjatanmu, musamman waɗanda suke bin mazhab Ahlul Bait alaihi salam. Sauran duniyar musulmi zaka ga waɗansu mutanen tun daga wajen tsayuwa a Mash'aril Haram a Muzdalifa, tun da daddare ya kama hanya, ya je ya yi jifa, ya wuce Maka, ya gama aiki, da sassafe ya dawo. A'a, ka tabbata cewa ka yi su a jere, a kiyaye wannan da kyau. Duk da yake su suna dogara da wani hadisi wanda suka ce sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun kasance a lokacin aikin haji manzan Allah yana Mina, sai wannan ya zo ya ce manzan Allah, ya ce manzan Allah, ai ni sai da na yi kaza sannan na yi kaza, sai manzan Allah ya ce ka je yayi. Haka suka ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riƙa cewa. Sai wannan ya ce ai ni sai da na yi aski sannan sai na yi jifa, manzan Allah ya ce yayi. Wannan ya ce ai ni sai da naje na yi aikin Maka sannan na dawo. To mu wannan ba mu yarda da shi ba. Ka'ida a jere suke. Wannan ruwaya da take cewa "Khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum", wannan ruwaya ce sananniya a duniyar musulmi. Ibadun aikin haji ku karɓa daga gare ni, ya manzan Allah yayi haka za ka yi. Ba buƙatar ka ce kawai kai yadda ka ga dama ba, ka mai da gaba baya, ka mai da baya gaba, ba haka ake yi ba. Akan wannan nake cewa abin da ya wajaba a ranar Idi, na farko a jefi Jamratul Aqaba in an taso daga Mash'aril Haram, sannan a je a yanka. Idan an yanka, idan zai a yanka a ranar, idan kuma wata matsala ta hana, sai kuma a je a yi magana sai ko aski. Amma in zai a yankan, a yanka a ranar. Sannan abu ne kuma mai yiwuwa in ka riƙe kuɗinka ka fita ka tambayi inda ake sayar da dabbobi, za a kai ka. Akwai inda ma da kafa za ka ci daga nan Mina inda ake aje tantin mutane mahajjata, akwai inda za ka taka ka je ka sai dabba ka yanka. Yawwa, duk da yake ya kamata su hukumomin alhazai na musamman na Saudiya su kiyaye wannan ka'ida din, saboda za ka je kana son ka sai dabba, za a ce maka kuɗi kaza ne ba tare da kaga abin da za ka siya ba. Alhali dabbobin nan akwai babba akwai karama. Ya kamata ka'idar ciniki ka san me na siya da wannan kuɗin, kuma za a ce ka ba da kuɗi a je a yanka maka da sauransu. Wannan dole mutum ya yi taka tsantsan. Akwai wuraren da ake fita a je a sai dabbobin a yanka, ko da a ba nan inda suke cewa sai dai ka ba da kuɗi su yanka maka ba. A nan abin da mutum zai yi shine bayan ya yi yanka sai ya zo ya aski ko sai saye. Idan mutum ya saba sai ya fara kaza sannan kaza, alhali ga da ake so jifa, yanka, aski ko sai sai je ya fara yanka kafin jifa, ko kuma ya fara a sai kafin jifa, ya yi gaba da baya, in yayi haka ya saba wa Allah, saboda ba haka shari'a ta tsara kai ba. Sannan sai dai kuma tun da ya haka ya saba ma Allah, saba ma Allah ko bai kamata mumini ne ba, amma zai sake aiki, ba dole sai ya sake ba. Duk da yake abin da ya fi dacewa in dai zai yi a sake, a sake. Sannan mutum ya kiyaye yan a aski da ake ana yi a Mina ne, kada ka je garin Maka kai. A ƙa'ida idan mutum bai aski ko sai a Mina ba ya tafi Maka yayi, sai ya dawo Mina ya sake wannan aski. Ko da ku in ka ce ai kan ba gashi, ko da ku a sa aska a ƙara bi ta kan ne, sai an sake shi. Idan mutum ya samu dama zai yanka, sannan daga baya ya saisaye, sannan kuma ya kawo sauran ayyuka a jere, saboda akwai sauran ayyukan da za a je a yi a garin Maka bayan an gama ayyukan Mina na ranar 10 ga wata. Ayyukan Mina na ranar 10 ga wata: jifa, yanka, sai kuma aski ko saisaye, sannan kuma sai a nufi garin Maka mai daraja. Kafin mutum ya je garin Maka ya ƙarasa ayyuka, in dai yana Mina ya yi wannan abubuwan guda uku da muka faɗa, jifar Jamratul Aqaba, ya yi yanka, ya yi aski ko saisaye, duk waɗannan abubuwan da muka ce haramun ne mutum ya aikata in yana aiki da haji sun zama halas gare shi ya aikata, sai dai ba zai kusanci mace ba, ba zai sa turare ba. Wannan guda biyun ne kawai suka rage. Dama kuma dama ita farauta ko da ba kana harama da aikin hajji ba, ba za ka yi ba. Wannan tana nan a babinta. In Allah da za mu ci gaba A zama na gaba za mu kawo ayyukan da mutum zai idan ya koma garin Maka, sannan kuma da sauran ayyukan da ya rage mishi a Mina a zaman mu na gaba insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.